Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa kashi na 61. Wanda marubuciya Ummu Mu'azzam ta rubuta ta ɗauki nauyin kama kushi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Falmata wacce ta fara jin haushin Hajja a kan takurar da take mata, muryarta a cunkushe ta ce, "To a ta yaya zan tara nawa 'ya'yan?" Sororo Hajja ta yi, a lallai abin da ki na yi ne. An biya wa bazawara hajji, to sai ki ci gaba da tambaya ta. Ranar ba da amsa tana zuwa, aikin banza yarinya sai sokonci kika iya. Washe gari biya Maraɗi Yusuf bashi zaune bashi tsaye har sai da ya samu wani ɗan madaidaicin gida irin wanda yake so a unguwar Bani Fandotu. Ya kama wa su Falmata hayarsu ya biya kuɗin shekara guda cif. Ƙarfe 4 ta masa a shahararren kamfanin ƙera kayan katako da shirya gida. Inda ya faɗa musu buƙatarsa na son a kai masa kaya daidai da tsari da fasalin gidan shi. Ba su yi ƙasa a gwiwa ba suka tashi ma'aikatansu har huɗu suka je ganin gidan. Hotunan gadaje, kujeru da sauran kayan adon gida aka dinga nuna masa tare da kuɗaɗensu. Bai yi zari ba ya bi daidai kuɗin shi tare da matsayin Falmata a wajen shi. Ma'aikatan da kansu suka kwashi kayan a motarsu zuwa gidan, inda gobe za su je shirya kayan da safe. Sai 12n dare Yusuf ya koma hotel ɗin saboda tun ƙarfe 8 na dare yana tare da manyan su suna wata ganawa ta musamman da Lieutenant General da Major General wanda suke ƙashin bayan samun ɗaukakarsa a fannin aiki. Ya so ya je ya ga ɗiyarsa ta yadda suka wuni, amma ganin yadda dare ya yi sai ya wucewarsa ɗakinsa kai tsaye da zammar gobe zai gana da su. Cikin rashin sanin sa yin yayin baby mama ta yi da matsanancin zazzaɓi tare da mura, banda kuka babu abin da take. Tun Falmata na rarrashi ita kaɗai har Hajja ta karɓa, duk da haka ta ƙi shiru. Zuwa dare har shiɗewa take, gaba ɗaya hankalinsu ya gama tashi. Banda kuka babu abin da Falmata take, ko abinci sun gagara ci. Ganin duhu ya sawo kai ga Yusuf bai zo ba ya sa Jami wuriya ta fito daga ɗakin ba tare da ta san takamaimai ina za ta nufa ba. Allah ya taƙaita mata wahala ya gama ta ɗaya daga cikin ma'aikatan otel ɗin da ya kawo musu abincin rana. Nan ta tsaida shi ta tambaye shi ina ne ɗakin wanda ya kawo su, suna buƙatar taimakon shi. Bai gane inda ta dosa maganar ta ba, saboda haka yi mata jagora zuwa manyansu. Inda cikin kwatancen Hajja mai wurya tare da duba sunan ainihin wanda ya kama masa ɗakin da suke ciki suka fahimci Kanal Yusuf take nema. Ba su da lambar wayar shi, da haka suka shiga kiran layin talfo na ɗakin nan ma ba su ci nasara ba domin wayar tana ta ƙara ba a ɗauka ba, alamun da ke bayyana babu mutum a ɗakin. Ganin yadda Hajja ta damu tare da sanin matsayin wanda ya kawo su ya suka tambaya ta meye matsalar, nan ta shaida musu ‘yar shi wadda ya kawo sun ji su ne jaririyar ba ta da lafiya, suna neman a kai ta asibiti. Nan take ma'aikatan otel ɗin suka jagorance su zuwa wani asibiti mai zaman kanshi mafi kusa da duba halin da yarinyar jaririyar take ciki na wahalar numfashi. Bayan sun haɗa su da likitoci, nan da nan take suka karɓi baby mama suka fara bata taimakon da ya dace. Sai suka dawo suka ci gaba da kiran layin ɗakin Yusuf lokaci-lokaci ko ya dawo. Don haka da shigarsa ɗakin bai rufe mintoci 10 ba fitowarsa daga wanka kenan.
Kan wayar ɗakin ta fara ƙara, nan ya ɗauka. Bayan sun gaisa, suka sanar da shi halin da ‘yarsa ke ciki tare da asibitin da suka kai ta. A gigice Yusuf ya sanya kayan shi gami da ɗaukar ɗan makullin motar shi. Kai tsaye ya tasamma asibitin da ba bakon shi ba ne, domin fitaccen asibiti ne a ƙasar, ko ina an san sunan shi. Bai wani sha wahala ba illa tashin hankalin da yake ciki lokacin da ya samu ganin babban likitan da aka tabbatar masa shi ya kula da jaririyar a daren. A kiɗime Yusuf ke tambayarsa ina ‘yarsa take kuma a wani hali take ciki. Nan likitan ya kwantar masa da hankali inda ya shiga yi masa bayanin abin da ke damun ‘yar tashi. Tana da single pneumonia ne, wanda kuma shi ya kawo mata wannan wahalar numfashi tare da zazzaɓi mai tsanani sanadin shaƙar ƙura mai ɗauke da ƙwayoyin cuta da ta yi. Don haka likitan ya yi kira da a kiyaye sosai a kula da ita. A ƙarshe ya sanar da shi an shawo kan matsalar ta a halin yanzu, har ma ta samu bacci, zuwa gobe idan aka ga yanayin jikin nata za a iya sallamar su. Tare da likitan suka nufi ɗakin da aka kwantar da baby mama. Ɗaki ne na musamman, side room, inda Falmata da Hajja suke tare da ita. Lokacin ƙarfe 1 saura na dare, da haka nuna masa ɗakin yayi ya juya. A hankali ya murɗa ƙofar ɗakin ya shiga, da haske wal a ɗakin. Don haka ya hango Falmata daga kan gado tana zaune. Ta jingina bayanta da jikin ƙarfen gadon, tana riƙe da baby mama a hannunta, ga alama bacci take. Hajja kuma tana kwance a kan 'yar shimfiɗar da ma'aikatan asibitin suka bata. Sai sharar bacci take saboda gajiya da ta yi da kuma jikin girma. A hankali ya tako cikin ɗakin ya ƙarasa bakin gadon gami da rage tsawo ya leƙa fuskar baby mama. Yin hakan ya yi hakan ne saboda baya son tashinsa a bacci. Falmata kuwa tun taɓa ƙofar da ya yi ta ji shi ya salima ba nisa baccin nata ya ba, saboda sam yanayin wajen da ya yi shiru sosai yana ba ta tsoro. Tun tana kiran suna Hajja lokaci zuwa lokaci tana amsa mata, har dai ta ji Hajjan tana mitar da ta dame ta da kira cikin magagin bacci, don haka ta haƙura ta ƙyale ta. Ta shiru tana sauraron saukar numfashin baby mama da take yin sa cikin nutsuwa, alamun sauƙi ya samu gare ta. Hannu ya kai a hankali da nufin ƙara rufe jikin baby mama da ya ɗan buɗu kaɗan ba tare da sanin Falmata ba. Yana ajiye hannunsa ta mai da nata a kan nashi. Ɗago kan shi ya dubi fuskarta, manyan idanunta suka yi ɗan ja kaɗan sun kafe fuskarsa da kallo tamkar tana ganin shi. Haɗa baki suka yi wajen yin magana ƙasa-ƙasa. Ina tambayarwa ita tana tambayar wane ne, shi kuma yana ce mata ni ne Fatima. A hankali ta ɗauke hannunta daga nashi, shi kuma ya gyara baby rufuwa tamkar yadda ya niyya. Cikin ransa yana mamaki tare da girmama nisan kunnenta tare da yadda take kaffa-kaffa da 'yar baby. Da ɗai bai taɓa cin karo da uwa irin ta ba duk da ƙarancin shekarunta. Komawa ya zauna a kan ɗaya daga cikin kujerun wajen yana duba fuskarta cikin nazari. Kallon ƙuri yake mata tsab yana wasu tunaninnika masu nisa. A jikinta take ji idanunsa suna yawo saboda tsikar jikinta da ta ji tana mimmiƙewa. Ya san kayi muryarta da ɗan ƙarfi ta ce, "Ka daina kallo na haka, ba na so." Ware idanuwa ya da ɗan mamaki a fuskarsa. Ya aka yi ta san yana kallonta kafin ya yi murmushi kaɗan ganin yadda ta turɓune fuska. ‘Yar baiwa ce, ya ayyana hakan cikin ran shi. A sarari kuma cewa ya yi, "Ki kwantar da ita, ke ma ki kwanta, dare ya yi." Ya yi baya da kansa tare da miƙe dogayen ƙafafunsa ya ɗan zame kaɗan akan kujerarsa yana jin yadda tunanin lamura suke masa rubdugu tamkar yadda ya saba duk dare tunda abubuwa suka fara haɗe mishi. State General Seyni Kountché ne Nan ne babban filin da gwamnati ta shirya gudanar da bikin karrama sojojin ta waɗanda ta tura Nijar tare da yi musu ƙarin girma har ma da kyautuka ga waɗanda suka cancanta. Mai martaba Sarkin Maraɗi tare da Mahamudu wanda Hajiya Mama ta tilasta masa zuwa taron ƙarin girma sai tafi da ƙarƙashin rakiyar tawagar mai martaba suna cikin mutanen da suka halarci wannan taron da suka samu isowa a yau. Sai kuma Ubbo tare da Siyama wacce ita ma ta iso Yamai tun ranar Asabar ta yi zango a gidan Ubbo tare da ci gaba da tsara yadda za ta fara bin matakin farko na kusanta kanta zuwa ga biya Maraɗi Yusuf. Da wasanni irin na sojoji, kiɗe-kiɗe zuwa faretinsu aka fara buɗe taron da kai tsaye ake watsa shi a gidajen TV da ke baki ɗaya ƙasar Nijar. Kafin a ba da dama ga mai girma shugaban ƙasa ya yi jawabin yabo da jinjinawa ga sojojin ƙasar. Sannan kuma shugaban rundunar sojojin na ƙasar ma ya yi nasa bayanin har zuwa kan wasu manyan ƙusoshin gwamnatin ƙasar da manyan sojoji da duk dai yabo suke yi ga sojojin da suka dawo daga bakin daga. Yusuf Abdulazizu shine wanda aka fara kira domin martaba shi tare da yi masa ƙarin girma da faretinsu na sojoji ya fito fili ya ƙarasa har zuwa gaban shugaban ƙasa ya sara mishi. Ya juya gaban manyan sojojinsu na ƙasa nan ma ya sara musu kafin ya ƙarasa kan ɗan tudun da aka tanada domin tsayuwarsa inda shugaban soji na ƙasar ke tsaye. Daga gefensa wasu sojoji biyu a ƙame da kwali riƙe a hannunsu, sara masa yayi ya ƙame. Cikin takunsa na soja, Lieutenant Janar ya ƙaraso gaban Yusuf tare da kai hannunsa ya warware ɗan naɗin da ke ɗauke da tambarin girman matsayin Yusuf ɗin a soja. Ya miƙa shi ga ɗaya sojan da ke hannun shi na hagu ya sa a hannunsa a kwalin. Lokaci guda ya waiga ya ga ɗaya sojan ya ɗauki sabon rank ɗin da ke ɗauke da zanen yalo layi huɗu wanda yake ninke cikin kwalin hannun sojan ya makala a gefen kafaɗar Yusuf ɗin daidai inda ya cire na farkon. Da hakan yake nuni da sabon matsayin Yusuf Abdulaziz Baskore da ya tashi daga Kanal ya koma Brigadier Yusuf Abdulaziz. A take gurin ya ɗauki tafi tare da sarewa da ganguna na sojoji. Wani irin yanayi ne ya bayyana a fuskar Muhammadu da take kirtib ya haɗe girar sama da ta ƙasa. Idanun Tafida da ya sauka cikin nashi shi ya sa shi gyara yanayin fuskar shi tare da haɗa hannuwansa biyu cikin yanayi na dole ya ɗan tafa. Da fareti Mejo Yusuf ya dinga bin su ɗaya bayan ɗaya tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa shugabanninsa wajen aiki yana sake sara musu. Masu kyamara na aikin haska shi da masu ɗaukar shi a bidiyo. Ƙarshe dire a gaban mahaifin shi da yake hakince cikin shigarsu ta sarakuna. Idanunsa da suke sakaye cikin farin gilashin ƙarin ƙarfin ido suna bayyana tsatsar farin cikin da yake ciki yayin da bakinsa ya ƙi ya rufu cikin rawaninsa ya ƙi daina murmushi. Kamewa ya yi ya sara wa mahaifin shi ga jin daɗinsa sai mai martaba ya miƙe gami da miƙa masa hannu suka yi musabaha. Idanunsu na musayar zallar ƙauna ya rungumo shi zuwa jikin shi bakinsa na furta kalmar madalla da kai mai Yusuf, kai ka kasance abin alfahari na. Kunnuwan Yusuf kadai suka jiyo mai mahaifin nasa ke cewa yayin da fuskar Muhammadu ta yi ja tana tsatsafo da gumi. Ware idanu sosai Hajja mai wurya take cikin son tabbatar da fuskar wanda take gani tarwai a fuskar 'yar tibin da take kunne cikin ɗakin su na hotel da ba su fi mintoci 20 da dawowa cikinsa ba daga asibiti. Lokacin da aka sallamo bebi, mama wacce ta yi sumul da ita Tana 'yan wasanninta tamkar ba ita ce jiya ta sha wahala ba. Ke Fatima, wannan ba mijin naki ba ne? Ashe ƙarin girma aka yi mishi a wajen aiki. Gashi nan ana nuna shi a TV, ashe babban soja kike aure. Aki ce shi yasa kike shiririta. Ashe matar soja ce ke. Soja waye kuma sojan? Ita fa ba ta ƙaunar soja, ko jin sunan soja ma ta yi zuciyarta tsinkewa take. Mutanen da suke da bindigogi da jiragen yaƙi, ita kuwa ai ba ta manta bama baman da sojoji suka saka musu a daji ba, da har ya sa ta gurɗe ƙafarta wajen gudun ceton rai. Saitin inda take jin tashin TV ta mai da hankali kafin ta ce, "Hajja, waye ne sojan?" "Shi baban jaririyar taki," ta faɗa. Zaro idanu ta yi, "Soja ne dama, soja masu yaƙi da bindiga da jirgin yaƙi a ja." Hajja ta ce, "Au, dama baki san irin aikin mijin naki ba, abin naki sai ido, bebiya ta auri makaɗi." Shiru Falmata ta yi tana jin wani tsoronsa sabo dal yana ɗarsuwa a ranta. Baban bebi wato dama soja ne? Ce uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.